Gaskiyar Lamari, littafi na biyu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Gaskiyar Lamari, littafi na biyu. Makagin dukkanin halitta ga baki ɗaya, wadda shine bani damar karanta wannan littafi mai suna Gaskiyar Lamari. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban dukkan halittun duniya, cikamakin annabawa kuma imamin manzanni, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da zuri'ar gidansa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Ina yi wa dukkanin masu sauraron littattafan da muke karantawa da kuma masoya fatan alkhairi a duk inda suke a ƙasar mu Najeriya da ma wajen ƙasar mu. Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya game da ƙaunar ku a gare ni. Allah ya bar mu tare da masoyan mu, kuma Allah ya bar ku tare da masoyan ku. Haka zalika ina yi wa ɗaukacin musulman duniya baki ɗaya barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata mai falala, wata na Ramadan. Allah ya karɓi ibadunmu da za mu ci gaba da yi nan gaba. Amin summa amin. Wannan farko kenan daga cikin littafin Nazifa Sabo Nashe, Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka, mai taken Gaskiyar Lamari, kashi na biyu. A littafi da ya gabata da wato na ɗaya, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka sai dai kawai in ce mu je zuwa domin jin ci gaban labarin Gaskiyar Lamari tsakanin Munira da Muniba. To ai sauraro lafiya kawai, na yi gaba sai kun zo.
Ranar da Mami za ta haihu kuwa, da shi aka tafi asibiti, yana ta sintiri zuwa lokacin da nurse ɗin nan ta zo. Muniba ce a hannunsa, da sauri ya ajiye ta ya ruga wajen nurse ɗin nan. Ya riga Abba miƙa hannu, cikin washe haƙora yake cewa, "Kawo shi." Cikin murmushi nurse ɗin ta ce, "Baby girl ce, my friend, ba namiji ba." To sai ya sauke hannunsa take gurin annurin fuskansa ya ɓace bat, ya haɗa rai tare da ɗauke kansa daga kallon kyakkyawar jaririya mai matuƙar kyau na ɗaukar hankali. Abba ne ya murmushi ya karɓi yarinyar tare da cewa, "An yi wa babana laifi, duk zumuɗin namiji da yake yau dai ba Munib." Gaba ɗaya wurin aka washe da dariya cikin sake tsokanar Amar, yayin da shi kuma ya shaƙa ya sunkuci Muniba suka fice. Abba ya sake bin sa da kallo yana dariya ce, "Ammar, kai da zaka yi murna ka yi mata amma kake gudu baka ɗauke ta ba." Ammar ya tsaya yana duban sa, "Abba, ka manta ne wa baya auren ƙanwarsa?" Abba ya ce, "Exactly, na manta, amma kai zaka iya auren wannan bebin, matarka ce, da aure tsakaninku, zan ma bayani." Ammar ya turo baki ya ce, "Allah ya kiyaye, ni ba zan auri zabiya ba. Na fi son kalar Muniba, ko auren zan yi Muniba zan aura." Gaba ɗaya suka sa dariya, aka yi aka yi ya ɗauke ta yaƙi ko ma kallonta, dan sosai yake jin haushinta dalilin da ya sa ta zo a mace ba namiji ba. Ranar suna yarinya ta ci sunan kakanta, ake kiranta da Munira. Sam Ammar baya walwala a wannan ranar, kayan da aka yi masa ma kala ɗaya ya saka. Da gaske yake fushin shi, fuskan nan nashi a haɗe take tam, yayi zamansa a bakin ƙofa ya wani uban haɗare. Sam baya farin ciki da haihuwar Munira har ta girma. Lokacin da ta shekara 3 ta fahimci ƙiyayyar da yake mata, ko guri ta zo sai dai ya haɗa rai. Saɓanin Muniba ta koyaushe tana kusa da shi saboda bata da hayaniya. Ita kuwa Munira tana da rawan kai da karaɗi, yakan ce surutu tamkar aku, saboda shi ɗin ba mai yawan magana ne ba ne, baya son mutum mai surutu irin na yanayin Munira. Ko kaɗan ba sa zama inuwa ɗaya, da ta zo wuri yake galla mata harara, za ka ga ta yi tsum ta wuce. Ƙiri-ƙiri yake so wa Muniba wani abu ba tare da Munira ba. Abbansa da kansa yake ba shi labarin cewa shi ɗin fa ba shi ya haife shi ba. Dadi wato Alhaji Mansur shine ya haife shi. Bayan ya mishi bayani, duk da ya gaya masa, bai faɗa masa ɗaukar bai fasa ɗaukar shi a uba ba, saboda shi ma abban bai fasa ɗaukar shi matsayin ɗaɗin ba, saboda haka shi ya ɗauke shi ɗansa namiji ne. Ita kuwa Mami tuni likita ya datse mata mahaifarta sakamakon gagarumar matsalar da ya hango, dole sai an yanke mahaifar, in ba haka ba za ta haɗu da mummunar matsala. Amma ya ƙudurce wani abu a zuciyarsa, ba komai ba ne illa soyayyar Muniba da ya aza a ran shi. Ya ƙudurce kowane irin yanayi ne ba shi da matar aure da ya wuce Muniba, wato kyakkyawan sistan shi. Tuni ya sa mata wannan sunan domin kuwa ita ce ya ba wa wannan matsayi. Ba ta da manyan gaɓɓai, Munira kuwa tana nan zabgegiya ne. Tare suka sa aka sa su a makaranta saboda tuni Munira ta kamo Muniba. Idan ba ma faɗa maka aka yi ba za ka ce Muniran ita ce babba, musamman ma kasancewar Muniban mai sauƙin hali ce. Haka yasa kowanne daga cikinsu Ake mata tunanin haka. Ganin irin cin kashin da Munira ke mata ne, da yake tana da haƙuri da kau da kai, yasa suke zaune lafiya, suke matuƙar son juna. Akwai lokutan da Amar ya tara kuɗin sai so wa Muniba zobe na gwal mai matuƙar kyau. A ranar Munira sai ta nuna jin haushin ta, madadin ma ya rarrashe ta. Muna cikin littafi na biyu. A ranar da Munira ta ji haushi sosai, madadin ma ya rarrashe ta sai zane ta da har sai da mami ta fito ta ɗauke ta, da ƙyar ta rarrashe ta ta yi shiru. Sau tari idan aka hana ta abu, ita da kanta Muniban ba ta jin daɗi, don tun ba ta da wayo har ta yi tunani tana tunanin ɗauka ta bata, har ta zo idan ma aka bata abu sai dai kawai idan na ɓoyewa ne ta ɓoye, in na ci ne sai dai ta raba ta bata rabi. Idan kuma na sawa ne to kuka take yi ta sawa abbanta, sai ya ɗauka ya je ya nemo irin sassan ya kawo mata ita ma. Lokacin da suka shiga primary 5 kuwa, a lokacin Ammar ya samu admission inda ya tafi karatu a university, Oxford University da ke birnin Ingila. Hakan ne ya sa Muniba ta dinga kuka, ita kuwa Munira murna take yi, ko babu komai mutumin da baya son ta, wadda yake nuna mata ƙiyayya ƙarara, zai tafi ya bar ta ta sarara. A lokacin kuwa tuni sun fara zama 'yan matasa, 'yan mata. Muniba black beauty ce, yayin da ita kuma ta ɗan yi jiki, ba ta da ƙiba sosai. Ita kuwa Munira fara ce ta mai matsanancin kyau sosai na kwatance da kyau na bugawa a jarida. Tana da tsayi, tana da wayo, tana da ƙiba, gashi har gadon bayanta. Idan ka ganta tamkar wata, me zan ce muku ne, kyanta ba kaɗan ba, har fisgan hankali yake yi. A daren da zai tafi kuwa, in yarda ta yi araba ta rabu da shi airport ɗin ma har ya sa ya ji haushi, ya yi mata rankwashi, sai da ya sa ma ta yi fitsari a wando sannan aka raba su. A take kuma ta murguɗa masa baki, kasancewar ta sarkin tsiwa kuma sosai take mata, yana mata kyau. Ya murɗe bakin ɗin sai da ya yi ja abinka da farin mutum. Ta juya da sauri ta haye sama har tana tuntuɓe, ta ce bata yafe masa ba. Tun daga lokacin da ta tafi ta samu free, da ya tafi ta samu free, duk wata ƙiriniyar da take yi ta samu damar yin ta in dai baya nan. Tuni ta ninka ta akan ta da kuma babu mai kwabarta, musamman ma Abba, har gwanda mami a wasu lokuta. To wannan takaitacce. Bayan shekaru 3 da tafiyar Ammar, sai a lokacin ne ya waya akan zai zo hutu. Su Munira a lokacin suna JS3 kenan. Tuni ta fara kirgan dangi, kasancewar ta mai girman jiki. Ita kuwa Muniba sai kulalai kawai da suke nan a haka. Duk da haka dai, kasancewar ta mai kunya, kullum hijabi na nan a jikinta, tana kudundune abinta. Mamikan dariya kawai take yi lokuta da dama. Tun da ya tafi, kusan duk kwanaki 2 sai sun yi waya da Muniba. Bai taɓa kuma saiwa a bashi Munira ba, ita ma kuma bata damu da shi ba. Lokuta da dama ma ta fi buƙatar dawwamarsa a wancan wurin da wanzuwarsa a can a madadin Najeriya, domin yana takura mata. Don haka yau ɗin ma da ta ga wani karaɗi da shirye-shiryen taransa da ake, abin sai ya bata haushi. Muniba har ma da wani gayyato cousin ɗinsu da ita kuwa taɓe baki kawai Munira ta yi ta yi ɗaki, zuciyarta tana raya mata idan dai har dan ita ce Ammar ya dawwama a can Ingilan ɗin har abada, kada ya dawo, babu abin da ya shafi Munira gare ta ma, hakan ɗin zai fiye mata komai da faranta mata rai. Wasu kyawawan kaya, shigansu na ƙananan kaya ne. Munira ne na jikin madubin ɗakin su tana mutsuka fauda, kasancewar su dukansu su biyu ma abota son fente-fente ne a fuska, ko don suna da kyan fata ne oho. Ko da yake ni kaina lokacin da na hango fuskar tasu, ba ta buƙatar wani tarkacen makeup, akwai su da ido, manya-manyan ido ba kaɗan ba. Idanun Muniran nan ya kasance fari ne tas mai kamar madara, haka zalika nan yana da gashi gazar-gazar har giransu kwantacce mai lanƙwasa. Muniba kuwa cikin sanyin muryarta take kallon ‘yar uwar tata da wasu cousin ɗinsu da suke ta zuba suka zube kan gado, ta ce, "Allah Allah nake 2 hours ɗin nan ta zo, ya Ammar na ga ya zo, na ga yaya ya koma." Gaba ɗaya Munira da wasu cousin ɗin nan nata da suke wurin kuwa suka taɓe baki, irin wai su irin waɗanda ya Ammar yake takurawa ne. Munira ta miƙe ta sake ta ɗan sake baki ta ce, "Ne kuwa idan dan tani ne ta zama a can kina wani rawar ƙafa da dawowarsa, Allah ya sa ma kada ya dizga ki, ko da yake ke ta hannun damansa ce." Aisha ma ƙanwarsa ta baki ta ce, Ina bayan ki Munira. Mutum ce shi sai shegen faɗin rai, duk sanda ya je gidanmu ba mu da kwanciyar hankali, sai ka ce shi ne ubanmu. Allah ya taimake mu ma da ba a gidanmu ya taso ba." Gaba ɗaya suka kular da Muniba. Ta ji zafin abin da suke faɗa akan ya Ammar ɗinta, wanda ta san dan.
Ba su fahimce shi ba ne. Shi mutum ne mai sauƙin kai wadda ko kaɗan baya ɗaukar duniya, bai ɗauki duniya da zafi ba. Abu ɗaya ne baya so, rawar kai da surutu. Shi yasa gaba ɗaya ba sa shiri da 'yan clique ɗin su Munira. A gefe guda kuwa zuciyarta a zafafe ta fice ta bar musu ɗaki, tana jin lokacin da suka sa shewa suna murna mata a gidan ya Ammar. Murmushi ta sake domin ita bata fahimci ma me suke nufi ba, bata fahimci son da take yi wa ya Ammar ɗin ba. Ba so ne na aure ba ita a rayuwanta, tana son shi ne kawai saboda yan uwantaka. Duka duka ma shekaran nawa ne da za a fara zancen auren su? Shekaran ta 15 fa kacal. Jin ihu da murna ne ya tabbatar musu da Munira, ya tabbatar wasu Munira ya Ammar ya dawo. Tana kallon su Aisha suka fita, ita kuwa ta miƙe kan gado. Bata ga dalilin da zai sa ta fita tarar mutumin da ya fi kowa ƙinta a duniya ba, mutumin da take hango tsananin ƙiyayyarta a idanunsa, mutumin da ya sha faɗa mata ya tsane ta. Limshe idanunta ta yi, take ta ji wani irin bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Shi kuwa Ammar cikin mamaki yake bin ƙannen nan nasa da kallo ga baki ɗaya. Sun girma, sun canza, sun dawo 'yan mata a cikin shekara 3 kacal. Tabbas ta yadda ya yadda girman 'ya mace babu wuya. Ido ya zubawa kyakkyawarsa yana sakar mata murmushi. Still dai tana nan a Muniban da ya sani, mai tsananin kunya da riko da addini. Duka 'yan matan nan sanye suke da ƙananan kaya wadda ya matsa jikinsu idan ka cire sistansa kyakkyawansa da ƙanwarsa mama da suka sa after dress a saman kayansu. Hakan ne ya tabbatar maka da cewa sun fi su kamun kai. Ya sake zara ido, so yake ya hango fitsarau sarkin tsiwa. Ga mamakinsa babu ita a lokacin cikin mutanen da suke falo. Taɓe baki ya alamar bai damu ba. Mami ce ta shiga sallamar yaran nan da suke wajen, tana son a bar shalelenta ya huta ya ci abinci. To fa, ina kike so ne? Da sauri mu ne ba matan shirin miƙewa, amma ya tafko hannunta ya zaro ido a kanta. Ina kike so ki je ne bayan kuma tsawon kewarki da na ɗauko na shekara 3? Ga baki ɗaya kunya ta ji ta kama ta ganin yadda mutane suka zuba musu ido, ga kuma hannunta cikin na Ammar wadda ya kafe ta da razanannun idanunsa. Babu shiri ta wabce hannunta ta sake zurawa da gudu kan bene ɗakin baccin su, inda ta daka tsalle ta faɗa kan gado. Haka ya sa Munira ta farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta. Ta jefi Muniba da wani irin kallo. Da sauri ta kama kunnenta ta ce, "I'm sorry sister, ki je ki gaishe da ya Ammar ya dawo." Taɓe baki ta ce, "So what?" Don haka in dan tani ne shekara a wajen in gaisuwa ta yake jira, kuma zan baki sako ki bashi. Ki sanar da shi yanzu ba Muniran da ya sani a da bace, ba zan ɗauki nonsense ba, yanzu na san ciwon kaina, idan ya min zan rama. Tsiwa take yi sosai, bata lura da mutumin da ke tsaye a bakin ƙofa yana kallon su ba. Ammar ne biyo bayan Muniba, duk abin da ta faɗa a kunnen sa. Yayi mamakin yadda yarinyar nan ta sake zama fitsararriya haka, amma lallai sai yayi maganin ta. Gyaran murya ya wadda ya sa Munira ta ɗago lokacin da ƙwayar idanunsu ya sarƙafe waje guda lokaci ɗaya. Ta ji mugun faɗuwar gaba, mamakin tsananin kyan Ammar kawai take yi lokacin da ta kalle shi. Sake baki ta tana kallon sa cikin takun ƙasaita ya zo har ɗakin yana jifanta da wani irin kallo. Zuciyarta ne kawai ta raya mata uban ginshira mai hali dai baya fasa halinsa. A gaban bakin gadon ya ɗora ƙafarsa ɗaya aka yi haɗari yana kallonta kamar sassar da Abhishek Bachchan. Ranar da ta ƙara kallon shi kenan, har ta fatan su kala ɗaya ne. Murmushi ya sake bayan ya gama ƙare mata kallo, wani matsiyacin duba ya yi kafin ya yi magana. Gane nan na zo, ki maimaita abin da kika ce wurin kyakkyawa ta. Tuni ta yi ƙasa da idanunta tana wasa da yatsunta, ta firgita sosai. Tabbas Amar mutum ne mai kwarjini. Ya sa yatsa ya ɗago kanta, a firgice take duban shi. Marar kunyan ƙarya, kin zata Amar kuma namijin ne da za a yi masa kowane irin rashin kunya? Bar ganin kin girma, har yanzu a yarinya nake kallon ki, kuma babu abin da zaki iya ba ki wuce kuma na kama ki na lakaɗa miki duka ba. Saboda haka be careful, kuma gaisuwa kada Allah ma ya sake gaishin, bana buƙata mace irin ki ta gaishe ni. Mace ɗaya ce a rayuwa za ta ki gaishe ni ya dame ni, banda ke mara kunyar banza. Ya juya zuba wa kyakkyawarsa ido, nan kuwa cikin raha yake tsokanar ta kamar ba shi yake masifa yanzu bai. Wa na kama?
Ke a haka za mu yi auren kina jin kunya ta? Ko da yake ban san salon ya canza ba, wai kyakkyawa ta ce da jin kunyan ya Ammar ɗinta, ko da yake na hango su kyakkyawa ta an girma. Da sauri ta fice ya bi ta a lungu ya ritsa ta. Idan har baki daina jin kunya ta ba, zan ɗauke ki sak na kai ki kan dining ɗin nan ki ban abinci na ga ƙarshen kunya. Ke ko irin abin nan da 'yan mata suke yi ma idan samarikan su sun zo, ɗan runguma da ɗan kiss ɗin nan babu. Bai ƙarisa ba ta zaro ido da sauri. Ya Ammar ya kwaikwayi salon muryar ta ce, "Yes, kyakkyawa ta." Bata ce komai ba illa tafiya da ta fara yana biye da ita tamkar wata babban budurwa kyakkyawarsa, tamkar ba 'yar shekara 15 ba. Sosai yake jin ta aran shi ba kaɗan kaɗan ba. Bai ko a lokacin a ɗaura musu aure ba, duk da ya san ko giyar wake sha bai isa ba. Munira kuwa tsayawa ta yi a ɗaki haka kawai ta ji duk duniya jikinta ya mata sanyi. Wani irin yanayi ne ya ziyarce ta wadda ta rasa na menene. Illa rufe idonta da ta yi kawai tana hango Amarsan da yake sakarwa yayanta Muniba murmushi. Ya yi kyau sosai tamkar canza shi aka yi. Ita kuwa tana matuƙar son namiji mai kyau, burinta kenan kullum, amma takan ta san ko giyar wake take sha, sai dai hakan ya tsaya a tunani kawai, bata isa ta fito fili ta faɗa ba. A shekarunta nan kam bata san so ba, sai dai kam yau dai kan koma me take ji game da Ammar, to ba shi da maraba da so, domin yanayin ya mata wani yanayi. Ya tsaya mata a rai duk wani wurin wannan ranar burinta kawai ta sake ganin shi ne da yi katari da kyakkyawan fuskar shi. Sosai take faɗa a zuciyarta tana so, tana so, tana so, zuciyarta ma haka. Ya za a yi mata damu da mutumin da ƙarar yake nuna mata tsana da ƙiyayya? Sosai kuwa ta shiga faɗa da zuciyarta domin son kawar da wannan tunani na Ammar a zuciyarta. Hakan ne yasa ta mayar da kanta wata busy a ranar, ta shiga tsiro aikace aikace kawai domin ta bi zamo. Shi kuwa Ammar tuni yana falo shi da 'yan uwansa da mami har ma da Abba suna kasafta tsaraba da duk abubuwan da aka zo. Tsarabar tasa ta Muniba ce, domin kuwa tsarabar mafi yawan shi na Muniba ce. Akwati ya ciko mata da kaya. Har ya gama raba tsaraba bai sako Munira ba, sai mami da ta gaji ta cire alkunya ta jefa masa tambaya, ina tsarabar autata? Cikin murmushi Ammar ya ce, sam autarki ba ta da kunya mami, yau ɗaya daga dawowa ta har ta gwada mini halinta. Nan ya fara ba su labarin tsiwar da ta yi masa, ya ce don haka ko takular ba zan bata ba. Duk gurin dariya suka yi. Abba ya ce, Munira kenan, Munira, Munira danja, amma ko wallahi baka isa ba, dole sai an bata tsaraba. Amar ne ya gimtsa fara'arsa kafin ma ya ce, matuƙar na bata ni dai gaskiya ba zai yiwu ba, ba da son raina ba. Mami ta ce, tabɗi, to lallai ma Ammar abin naka ƙara gaba yake, to ba zai yiwu ba, wannan karan ba zan ɗauki wannan abin ba. Dubi tsarabar da ka kawo ‘yar uwanta, ‘yar gaban goshin taka akwati guda da sake, ko kuma a bata ko kuma wallahi na raba wannan na bata ita ma, ba zai yiwu ba. Ya zaro ido, mami kin san me kike faɗa kuwa? Na san abin da nake faɗa mana. Kin san nawa na kashe wajen sayan kayan nan na kyakkyawa ta da zaki ce a raba mata da wannan mara kunyan autar taki? Mami ta taɓe baki ta ce, ko ma nawa ne wannan babu ruwana, abu ɗaya da na sani kawai ni dai na ga na autata. Idan kuwa ba haka ba to lallai kam wallahi za a ga ɓacin rai kuma ba za ta muku zaman ɗaki ba. Amma ya yi murmushi alamar kunya kafin ya dubi mu ba, ba ma buƙata ko kyakkyawa. Da sauri ta zaro ido kafin ta yi saurin sa tafin hannunta ta rufe idonta. Ta ba wa ɗaukacin mutanen da suke wajen dariya. Muniba kenan sarkin kunya. A daidai lokacin da Munira ta sauko sanye da wata 'yar rigarta yellow ne, ta yi kyau ba kaɗan ba, ta rungume hannunta sosai, sai baƙin glass ɗin da ta saka da kuma wani wandon ta skirt ɗinta da ta sa ya matse ta. Surarta ta fito cikin kayan nan tun lokacin ko dama surarta a bar sha'awa ne, akwai ta da hips, akwai ta da diri, gaba ba kaɗan ba, gaba za a yi manyan 'yan mata. Kanta babu ko ɗan kwali, sai gashin kanta da ya barbazu ta yi gammo da shi kamar menene a tsakiyar kanta. Fuskan nan nata a murtuke ta zauna kusa da Abba. Gabaki ɗaya kayan ko kallo ba su ishe ta ba, kasancewar ta san daga inda suka fito, amma mamakin kyanta kawai yake yi da girmanta tamkar wata babban budurwa wadda ta kai shekara 20. Tabbas nan gaba kaɗan ƙofar gidansu sai an rasa masaka tsinke saboda Munira ba dai kyau ba kan da kala game da gogaggen jiki irin waɗanda samari da alhazawan birni suke yayi. Yana tausaya ma duk wanda ya aure ta saboda ba ƙaramin artabu zai sha da maza ba, duk inda ta je sai an kalle ta. Shi yasa shi ko kaɗan baya buƙatar auren mace mai matsanancin kyau a rayuwar shi. Abba ne ya katse masa tunani wajen cewa, to amma ga Munira na a bata tsarabar ta. Wani kallo ya hurgiye ta da shi, ba da ita nai ba, idan kuma ta fi Idan kuma tana da ƙarfi ta kwata. Turo baki ta yi ta samu fuska kawai, duk da abin ya bata haushi. Bana buƙatar ma abin ɗin saboda babu space a wardrobe ɗina in dai don waɗannan kayan banzan ne. Daga haka take shingida cikin three seater da ke wurin, ta limsa ido tamkar babban mace. Abin da ya bawa Ammar mamaki kenan, sai da salin alin da ya buɗe ido sosai ya kalle ta. Abba ya sake dariya, musamman ma mami ta ce, "Alhamdulillah, ‘'yata ba makwaɗaiciya ba ce bare abin duniya ya dame ta." Abba ya ce, "Daɗi na da Munira kenan, akwai jan aji." Ammar dai abin mamaki ya bashi matuƙa da halinta. Yarinya sai ka ce menene, gwana ce kamar wata babba. Bata sake bi ta kansu ba ma ta miƙe kawai a cikin wani irin salon takunta da ya kasance natural ne. Tafiyar ta haka yake kamar za ta harɗe. Idan baka sani ba sai ka yi tunani tana yi ne saboda yanga. Ammar ya girgiza kai yana kallon kyakkyawan baiwar Allah da sam duniya ba a gabanta yake ba. Tun dare baƙi 'yan mata suka tafi gidajensu, ita kuwa Muniba tana can, Ammar ya tsare ta a falon mami suna hira tamkar babu gobe. Mami kuwa tana ɓangaren abban su, haka yasa Munira ma take zaune zugum. Miƙewa ta yi da niyyar ta tambayo Muniba inda ta saka CD plate ɗin nan na Marriage Again, tana son ta kalli fim ɗin nan kasancewar series film ne. Tana saukowa falon ta ga basa nan. Hasken da ta gani a falon mami ne yasa ta fahimci suna can kuwa. Ammar ya saka Muniba a gaba ne inda suke sai ta buɗe ice cream ɗin nan sun ci, amma ta ƙi. Haka suka kasance gudunnuwa ta yana dariya. Tsaki Munira ta ja ba tare da ta shirya haka ba, inda kuma bata san dalilin hakan ɗin ba. A zafafe Ammar ya juyo don jin da yayi idan akwai abin da ya tsana a rayuwar shi to bai wuce raini ba. Yakan ce raini ne kawai a ce wai mutum ya yi wa mutum tsaki. Bai san lokacin da ya zabga mata mari ba da dama da hagu. Cikin matuƙar gigita Munira ta zube a wajen. Sam ta ma kasa hawaye, sai kawai idanunta da suka rine zuwa ja lokaci guda. Alamar marin ya shige ta sosai. Muniba kam tuni ta kiɗe mai ta yi saurin kama ‘yar uwarta, amma tuni Munira ta firgice tana jifan Ammar da wani irin kallo ne na kallo ne ga idanunta da suka yi jajir har ya tara jini. Cikin sanyin murya take masa magana, "Ya Ammar, me na maka a rayuwa da zafi haka? Me na yi maka ka tsane ne har za ka yi mini irin wannan tsana mai muni?" A take hawaye ya zubo mata, wani irin yanayi da take ji sosai tausayinta ya rufe Ammar, har ba bai san lokacin da ya buɗe baki ya magana ba. Sai dai kafin ya kai ga furta komai ta wuce ta bar wajen. Ammar ya tsaya tsa Muniba kuwa fushi ita ma ta yi daga fushi ta yi da shi ta shige ɗakin mami. Ta ji zafin abin da ya ma blood sister ta sosai. Kwanciya ta yi rubda ciki kan gado tana wani irin kuka, ga idanunta da ya dame ta da mugun zafi da zogi, amma bai dame ta ba ma fiye da zafin marin da ya yi mata. Ammar ya san matuƙar ba zuwa ya rarrashi Muniba ba, to lallai kan ba za ta taɓa daina fushi da shi ba kan abin da ya ma 'yar uwarta. Don haka ya hau Benin nan nasu ɗakin Munira ya murɗa ya shiga. Wani mayataccen ƙamshi ne ya zirci hancinsa, don Munira akwai tsafta ga kuma buƙatar ƙamshi, domin duk tsadan turare na wuta da na jiki to ba ta shakkar siyansa. Ko kuɗin shopping ɗin da abban su ya ba su kenan, to lallai kam rabin nata a turare yake karewa. A bakin gado ya tsaya ya ɗora ƙafarsa akan gado ɗaya. Cikin sanyin murya wadda bai taɓa amfani da ita ba wajen yi wata magana a ranar ne ce, "Munira, Munira, I'm so sorry, please. Raina ne ya ɓaci na tsakin da kika yi min." Ko motsi ba ta yi ba balle ya saka ran za ta juyo, sai dai ta yi ɗib da kukan da take, tana mamakin yanayin da Ammar yake mata magana a ranar. "Ki tashi mu yi magana, na san kina jina, kin san sarai bana son rai ne a rayuwata." Nan ma shiru tai tana murmushi ƙasa ƙasa. Ran Ammar ya ɓaci sosai don ya ga tana ba don ta ga yana ba ta haƙuri ne ko baya son rai ne. Yanzu ma dan ya ga hukuncin da ya mata yayi zafi da yawa ne, shi yasa yadda yarda girman sa ya zo domin ya bata haƙuri. "Tashi mu tafi asibiti, malama." Ya faɗi haka tare da ɗaga murya. Nan ma Bruce tai da shi. Bai san lokacin da ya zauna gefen gadon ya birkito ta zuwa cinyarsa ba. Gabansa ne wani mugun faɗuwa, yana dukan tara tara ganin kyakkyawar halittar da Allah ya yi mata, wadda ya sake tabbatar da tsananin kyanta. Ina nan da nan da shekara kaɗan ko za a yi wani abu. Cikin wata irin murya da kasala ya lulluɓe ta ya ce, "Ki buɗe idanunki ki kalle ni." Ya faɗi haka yana sunkuyawa akan fuskarta da take saman cinyar shi. Cikin slow ta buɗe idanunta a kansa, gabaki ɗayansu ƙirjinsu ne shiga wani irin bugu da faɗuwa. Amar Wani irin maganaɗisu ne ya fara fisgansa zuwa gare ta, sai da Ubangiji ya taimake shi ya ƙoƙarin yaƙar shaiɗan tukunna ya dawo daidai ya ture ta. "Ki tashi mu je asibiti," ya faɗi haka muryarsa a haɗe, alamar babu wasa ko kaɗan. Ta miƙe ta ɗauki mayafi ɗan ƙarami ta yafa ta bi bayan shi. A falo ta tarar da shi sai cin magani yake. Ita ma haɗa rai ta yi gidan sama da sama ta da na ƙasa, ta yi hanyar ɗakin mami. "Munira," ya faɗi haka a tsawace, "zaman jiran ki kike so ne kenan? Ni fa Muniba ya Muniba zan kira, ba sai kin kira ta ba. Bayan kin jawo ta yi fushi da ni. Oya, wuce mu tafi." A hankali ta bi bayansa. Haɗaɗɗiyar motar sai ta buɗe baya za ta shiga, wani kallo ya watsa mata wadda ya sa ta babu shiri ta wuce gidan gaba. Tunda suka fara tafiya ko kallon ta bai yi ba, so yake ya kici abin da yake ji game da ita wadda yake jin sa bini bini. Ya kira kyakkyawansa yana mata kashe mata murya da bata haƙuri, tamkar ba Ammar ɗin nan mai masifa da zafin kwarjini ba. Suna isa kuwa kuɗi ya ciro miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba, ce, "Ki shiga a duba ki." Cikin mamaki take kallon sa, bata taɓa kawo kanta asibiti ba, yaushe ma mami za ta bar su? Idanunta ne ya kwalla, bata ma karɓi kuɗin ba. Cikin rawar murya ta ce, "Ya Ammar, ba zan iya ba." Ya watsa mata wani kallo, kamar ya ba za ki iya ba? Ta share ƙwallon da ya zubo mata. "Ni fa ba zan iya ba, tsoro nake ji." "Tsoro?" ya maimaita, "Tsoron me kuma? Dama mami ce take kama asibiti, ni ban taɓa zuwa asibiti ba sai da mami." Tsaki ya ja ya kama kansa, "Oh my God, na jawo wa kaina matsala wallahi. Banda kyakkyawa ta da ta yi fushi da ni, da babu abin da zai tsaya in tsaya ina wani abu. Rashin kunyar nan taki ta jaza miki. Uban waye ma ya ce ki min tsaki? Wuce mu tafi dalla." Ya buɗe mota, ya ta ma ta buɗe ta fita, ita ce a gaba, don haka yana binta a baya. Gaba ɗaya jikinta sai shiki ne ke, tamkar da gangan take yi. Ta kusa sa Ammar mutuwar tsaye. Yana kallon yadda jama'a ke binta da ido, ransa ne mugun ɓaci, bai san sanda ya finciki hannunta ya fara janta da sauri ba. Likitan da yake duba idanunta shi kansa a rikice yake duba yarinyar, bai ma san lokacin da ya ce da Ammar, "Amma dai ku yan Indiya ne ko?" Ammar ya watsa masa harara, "Ba zuwa muka yi malam ka binciki inda muke komo yan wata ƙasa ba ne, ka yi aikinka." A dokta ya murmushi ya ce, "Allah ya wuci zuciyarka yallaɓai, sisan naka ne ta yi babu ƙarya." Ammar ya gimtsa fuska sosai yana mamakin mazan yanzu da suka damu da kyawawan mata a rayuwarsu. Sam bai hango alheri game da auren kyawawan mata irin su Munira ba. Shi kan a ganin shi idan ka aure su ka shiga uku kenan, wani da gangan zai biyo maka mata har gida ya mata fyaɗe. Irin su Munira ne ma Musulunci ya wajabta a gare su su riƙa sa niƙab da safar hannu da ta kafa da dogon hijabi burmeme saboda kada su hallaka maza. Tsawon lokaci suka ɗauka a asibitin kafin su ɗauki hanyar gida. Tun a mota yake mata gargaɗi, "Wallahi idan na sake kama ki kin fita da irin wannan shiga ko irin ta yau, sai ranki ya ɓaci, ko ki koyi da ƴan uwanki ko kuma ki ji babu daɗi. Ke babu abin alheri da kika taɓa yi a rayuwarki sai rashin kunya da shegen rawar kan tsiya."
Shikenan.
Turo baki ta yi alamar tsiwa da rashin kunya, yanda ya sa hannu ya sa a murɗe bakin ta ya ƙara, "Ki sake murguɗo baki ki gani, ke kam kin shiga uku da tsiwa, har abin ya zama miki jiki. Zan yi maganin ki tsawon wata 2 da zan yi mara kunya kawai." Suna isa gida mu ne bata fito da gudu ta kama yar uwanta. "Ya idan naki sista na? Ki yi haƙuri dan Allah, ina taya ya Ammar baki haƙuri." Murmushi ta sakar mata haɗe da lakace kumatunta ta ce, "Don't worry, ya wuce." A nan ne Muniba ta kalli Ammar ta sakar mishi murmushi, shi kuma ɗauke kai ya sha mata kunu. "Kai ya Ammar, I'm sorry please." Juyowa kawai yana kallon ta. "Idan har kina so na haƙura to ki ce min I love you my dear." Da sauri ta rufe ido ta zura da gudu. Ammar ya yi murmushi a hankali ya furta, "I like your style kyakkyawa na." Munira na tsaye tana kallon su, ba ƙaramar sha'awa suka bata ba, tana son mutumin da ya iya soyayya kamar Ammar. Kallon ta kawai yayi kafin ya hanyar ɗakinsa, cikin cunkusasshiyar murya ya ce, "Ki tabbatar kin sha magungunan ki." Munira ta bar wajen tana jin wani abu a ranta, ta kasa gane ko menene. Shi kanshi Ammar lokacin da ya zo kwanciya bacci salonsa ne ya canza, madadin tunanin Muniba kamar yadda ya saba, sai kuma tunanin Munira da ya maye gurbin Muniba. Da zaran ya rintsa ido ita yake gani, al'amarin da ya matuƙar bashi tsoro da mamaki kenan a rayuwar shi. Sam baya son hasashen da yake yi ya zamo masa gaskiya. A hankali yake tuƙin motarsa da safe, fuskan sosai ya ƙudurta yau kan zai faɗa wa kakansa ya yi mata, ya kamata a yi baikonsu da Muniba, saboda sam baya son ya ci gaba da tunanin Munira. Wani yanayi da yake ji yanayi ne na daban da ya kasa fassaruwa a gare shi. A tunaninsa Munira ce, a baccinsa mafarkin Munira ce.
Ko me yake yi, ko wani yanayi yake ciki, ita ce mafarkin da yake yawan yi a kwanakin nan, yanayi na daban da yake ganin su shi da Munira, abin yayi yawa matsayin mata da miji. To lallai kan burinsa gari ya waye kawai ya ga Munira, ko da dare ne, burinsa gari ya waye ya ganta ko ya ji muryarta ko ƙamshinta madadin Muniba. Haka ne ke ƙara firgita shi, yake da matsanancin tsoron wannan al'amarin. To don haka da wannan tsoron da yake da shi ne nima nake cewar alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata a cikin littafi na biyu, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na uku wadda tare suke. Ku dai kawai ku nema ku sha labari. To amma me kuke tunani zai faru? Amsar na littafi na gaba. A huta lafiya.